Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna sanar da musamman abin da ya shafi 'yan mata waɗanda suke neman samari, ma'ana wanda suke neman aure, da kuma samari wanda suke neman aure. To yawancin 'yan mata abin da yake hana su aure da kwai matsaloli na iska. To muna sanar da su duk wanda take da irin wannan matsalai, to lallai ta tuntuɓe mu, sai ya zamanto an yi bincike a kai. Idan iska ne yake damunta za a sanar da ita. In kuma a'a wani makar ne aka mata, ma'ana ko jifanta aka yi ko an ɗaure ta ne, to duk za a sanar da ita, kuma da izinin Allah za a ainihin taimaka mata da abin da ya shafi addu'o'i, za a warware mata wannan jifan. In kuma iska ne za a ainihin warware mata shi, shi ma za a kore mata shi. Saboda haka za ta samu mijin aure, insha Allahu. Idan kuma namiji ne shi ma ke, ma'ana yake zuwa wurin 'yan mata suna mishi wulaƙanci, to shi ma muna sanar da shi ya ainihin tuntuɓe mu a wannan channel namu. Za mu yi magana da shi, zai ba mu sunan shi da sunan mahaifiyar shi da sunan mahaifin shi. To he mu yi bincike a kai, he mu ainihin sanar da shi matsalolin da suke damun shi. Idan wata ma'ana iska ne ta aure shi, to za a gaya mishi kuma za a ainihin mishi addu'o'in da za a kori wannan iskai. Idan kuma a'a shi ainihin abin da ake kira hau ne, dan hau yana lulluɓe mutum ya zamanto duk inda ya nufa yana samun matsala. In kuma irin wannan ne, to za mu ba shi abin da ake kira maganin farin jini, wanda farin jini shi zai fito idan ya koma za ga an anshe shi hannu biyu, wannan matsalar ta wuce. Su ma daga cikin 'yan matan kansu da ko wanda za ka iske ba ta da matsalar iska, ba ta da matsalar jifa, a'a hau ne, abin da ake kira baki ya mata yawa. To he ga ta duk wanda ya zo shi kenan he ga ya tafi ya barta. Kama kama kaman za a aure he ya tafi. Misali wata ma he an biya abin da ake kira sadaki, an kawo kuɗin gaisuwa, wata ma he an sa rana he zancen ya watse. To ire-iren wannan idan suka zo da izinin Allah, ko suka tuntuɓe mu duk a inda suke a faɗin duniya, to duk inda suke idan suka tuntuɓe mu, nan inda suke za mu sanar da su abin da za su yi, da kuma nan za mu musu abin da ya kamata, za ga wannan matsalar ta wuce, shi kenan. Ko kuma a'a budurwa da iyayenta suke ƙoƙarin mata auren dole, ma'ana auren wanda ba ta so, suna nema su ainihin ɗora mata. To da izinin Allah idan suka mana magana za a ainihin mata abubuwan da wannan magana za ta zama ba ta yiwu ba, ta auri wanda take so. Insha Allahu muna godiya, muna godiya.